بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
أو أن ثم صانعا للعالم سواه أو مدبرا غيره، فذلك كله كفر بإجماع المسلمين.
Na'am. To a satin jiya an ɗauko magana kusan kaman a daji muka kwana a wa kazalika man itarafa bi ilahiyatillah. To kaman daga nan ne za a ɗauko
نعم.
saboda ya zama abin ya dace sosai.
وكذلك من اعترف بإلهية الله ووحدانيته.
Hakanan kuma dukkan wanda ya furuci da allantakar Ubangiji, ya yadda ya ƙudurce a zuciyarsa Allah shine ilahu wanda ya cancanci abauta masa. Ubangiji shine wanda ba shi da abokin tarayya, duk ya yadda da haka. Wa wahadaniyatihi, ya yadda kuma Allah ɗaya ne tak, Allah ɗaya ne, nan ma ba shi da abokin tarayya.
ولكنه اعتقد أنه غير حي أو غير قديم.
Sai dai a gurinsa ya ƙudurta cewa shi Ubangijin nan gairu hayyin, ba rayayye ba ne. Don ba rayayye ba ne, to aka ga matacce ne kenan. Saboda duk wannan larabi na waɗansu wai ƙoƙarin tsarkake Ubangiji ne fa, su ce duk waɗannan siffofi na Allah ba ruwansu da su, sai akwai Allah ƙuro, amma masani ne ba babu wannan. Duk wata siffa ta Allah ba ruwansu da ita. To wanda ya tafi akan wannan kafiri ne. Au gairu qadimin, ko kuma Ubangiji ba kadimi ba ne, saboda kwakwalwarsu sun tasa ta a gurin, sun ga ta daki wani ta halaka. Allah kadimi ne, ba shi da farko. Duk wanda ka ga ba Allah ba, to shi yana da farko, ina da ƙarshe. Duk wani wanda ba Allah ba, samuwarsa muƙayyada ce, da can babu shi sai aka zo aka samar da shi. To ana nan ku a cikin samar wannan, wata rana zai dawo ya koma asalinsa, zai dawo ma babu shi gaba ɗaya, an shafe samuwarsa daga farko zuwa ƙarshe. To Ubangiji ku ƙadimi ne. To su da suka leƙa wajen ƙidamcin sai suka gano kaman to ta ya za a yi haka a ce ba farko? To ai kai rarrauna ne, dama ya ce wa kulikal insanu da'ifa, ya halicci dan adam mai rauni. Dan adam me zai iya yi? Me zai iya yi dan adam? Dan adam fa bai fi kiyashi ba fa malam, bai kai ƙwayar zarra ba ma. Ita kanta duniyar nan tamu, akwai inda akwai wannan tauraron dan adam din da ije sararin sama, akwai wani guri da ya ɗauko hoton duniyar mu gaba ɗayan wannan duniyar ba ta kai ƙwayar zarra ba. A hoton sai da aka kewaye gurin aka nuna a daidai nan gurin duniyar mu take, saboda wani ɗan ɗigon ƙwayar fari bai kai ƙwayar zarra ba. Sai ka sa abin ƙara gani sannan za ka ga ɗigon farfarin wai duniyar mu ce wannan hotonta aka ɗauko. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba shi da farko. Ƙarfin mamlakar tasa ma ta gagaru ƙwaƙwalwar ɗan adam. Yanzu wannan turɓayar da ya halitta, wa ya san iya ilimin da yake jikinta? Wannan garin ƙasar nan, Wa ya san me aka zuba a jikinta? Ruwa da za a ƙare rayuwa akan bincike akan ruwa, ya za a gane shi? Wajen yadda ike fito da tsirrai, waye zai gane? Ya zuba mata ruwa wanda ba shi da kala, ba shi da ɗanɗano, ya zuba shi a kan ƙasa, ya fito da shuka wata mai tsananin zaƙi. Ga shi ku ana cewa Allah yana faɗa a ƙur'ani, wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'iqa zata bahja ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Ba za ku iya fito da bishiyar nan ba, ni nake fito da ita, in ji Allah. Wata sai in tajalli in ce da zaƙi za ta fito, wata in ce in ka ɗanɗani ɗacinta ma mutuwa za ka yi, wata in sa mata tsami, wata in yi ta ba tsami ba komai a jikinta. Allah ya ce duk ni nake yin wannan aiki. Idan ba ni nake aikin ba, ai ruwan da ya fito da shukar siffarsa shukar za ta yi. Idan kun ce ɗabi'a ce take yi. To saboda haka Ubangiji ƙadimi ne, ba shi da farko, shi ne mahalicin farko, mahalicin ƙarshe a kan dukkan halittunsa da ya yi. Duk abin da yake ba Allah ba, to da can babu shi, daga baya ne aka yi shi. Ana nan kuma ana nan ana nan sai ya narke i koma inda babu shi. Yanzu ba ƙasan nan ka duba girmanta, amma yana cewa yau mutubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Ya akwai ran da zan kwashe ƙasan nan gaba ɗayanta. Sama ka duba girmanta da ƙasaitarta, ice idza sama'un fadarat wa idhal kawakibun tasarat. Ka duba kogi, ka duba kogi da yawansa, wani abu ne zai janyo ruwan nan ya ƙare? Amma Ubangiji ya ce akwai ranar da za a zo kuɗu gobe ba za a gani ba. Ce na yi niyyar in tafi da shi ne kawai. To sai Allah. To yanzu duk sai hasken imani, sai hasken la ilaha illallah, sai tsananin kusantar janibin annabi, sai tsananin yawan yi wa annabi salati da manhajin da manzon Allah ya rayu a kansa, ka tafi a kai, to kana nan Allah zai dinga turo ma haske, zai dinga turo ma haske. Aikin sa dama kenan da ya zo duniya. Aikin da shugaba ya zo yi duniya, ya zo ne don ya tsarkake bayi daga duhu. Kullum Allah yana gaya mana yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. To yanzu dan adam ma ya mayi tunanin su zulumatu ɗin nan me su? Shi annuru din da annabi zai ɗauke mu daga zulumatu ya samu annuru, waya aikin yake? Shi wannan nurun ya ike? Idan an shiga wace natija za a samu in an samu wannan nuru din? Ai akwai zurfi akan sha'anin shugaba ma. To shine.
وأنه محدث أو مصور.
Ko kuma cewa muhudasi ne, fararre ne Allah, akwai lokacin da babu shi, a wannan kafirci ne. Aw musawwarun, ko kuma an yadda akwai Allah ƙadimi ne, to amma fa ga hoton taswirar Ubangiji, ga kalar yadda yake, ga siffarsa, ‘yan hishamiya kenan. Hisham wani babban mufakkiri ne shi kuma tasa hanya kenan. Akwai Allah ƙadimi ne komai da komai, amma fa akwai siffarsa, akwai yadda yake. Ke jiki ne shi Ubangiji, yana da kansa da komai da komai, sai dai abu biyu ne ba shi da su a jikinsa: ba shi da nama a jikinsa, kuma ba shi da fata. To kaji wannan wace irin giya suka sha ma ba a sani. Wannan shi sa Lamarin Allah sai dai shugaba malam, sai annabi. Billahi allazi in dai ba shi kabo ba to ka faɗa rami. Huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Sai ka ga to wannan wani irin mahaukaci ne ya faɗi wannan. In ku ka je ka ga irin iliminsa, ka ga irin kitatuman ɗaliban da ya yayi, sai ka firgita. To amma saboda bai bi hanyar shugaba ba, ka ji ya faɗa wani rami. Wai Ubangiji duk ƙashi ne jikinsa. To wani irin abu ne wannan? Allahu akbar.
أو ادعى له ولدا أو صاحبة أو والدا.
Ko kuma ya ce Allah akwai shi, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ina da ɗa. To Allah ba shi da ɗa, ba shi da ɗa. Au sahibatan, ko a ce Allah yana da mata, to Allah ba shi da mata. Aw walidan, ko ya ce Allah ina da uba. To shine nan masana suka ce a dai duniya ba a samu wata ƙungiya da ta ce Allah yana da uba ba. E, duk ba wanda ya taɓa cewa Allah yana da uba. E, amma an ce yana da ɗa, an ce yana da mata. To sai Ubangiji da zai kore wannan waladu da sahiba, cewa ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mata, ba shi da kowa, shi Allah ɗaya ne. Sai ya kirawo shugaba, ce zan gaya maka yadda nake ya shugaba, saboda wannan tana daga cikin gol ɗin ƙur'ani, tana daga cikin ayoyi waɗanda su ba maganar siffofi suke yi ba, suna magana ne akan ainihin zati. To waye isa a yi maganar nan da shi sai annabi? Sai ya ce ƙul huwallahu ahad. Amma a can mu namu da yake mu ba 'yan ajin farko ba ne, ai kaga sai ya ce ka gaya musu ƙul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum, to mu kenan, annama ilahukum ilahun wahid. Ka gaya musu ya Rasulallah, ka ce da su ubangijinsu da suke bautawa Allah ne ƙwaya ɗaya, wahidu kenan. Da an ce wahidu to na biyu yana nan. To shi kuwa dan haka shi isa za ka ga ƙarfin jazanmu na ɗan adam in dai ba manzan Allah ba ne, to yana da rauni malam. Sai gane Allah sai ya yi wa ɗan adam wahala, in yana tafa wani lokacin sai abin ya zame masa. Shi ko shugaba da za a gaya masa ilimin wahadaniyar Allah, sai Allah ya ce to can da na ce ilahukum ilahun wahid, to kai banda kai ya Rasulallah, kai idan zan gaya ma ɗayan takata sai na kai taka daban zan gaya ma ɗayan takata, ba irin yadda na gaya wa sauran bayi ɗayan taka zan gaya ma ba. Na ce kul, kaji shi kaɗai ya fake nan, ba kowa ciki. Kul faɗi fili a fayilin cikin nan manzan Allah kaɗai ne ciki. Ka ce ka yadda ka tabbatar ya Rasulallah. Mu kuma can ga namu ajin can, ka tabbatar cewa qul huwallahu ahad, ni ahadu nake a iliminka ya Rasulallah. Duk wanda ba kai ba da wahidu ya sanni, kai kaɗai ne ka sanni da ahadiyya kurum. Don haka shi isa ya ka kwana ba ko sisi a jiwonka, ka dinga cewa alana istirahatu, kuɗi su sa ka kasa bacci a gidanka, sai ka rabar da su tukunna, sai ka ce yanzu nan na huta, saboda kana mu'amala ne da ahadiyatu, da ahadu kake mu'amala. Mu ko da wahidu muke mu'amala. Kullum so kake akawun ɗinka ya cika, ka samu kuɗi, lissafin kuɗinka ya daina koma baya. Idan abubuwa sun taso ka rasa yadda za ka. Shi ko wannan ahadiyya sai annabi.
Ya ɗau mutum 300 ya je Badar da su, yana kallon mutum 1000 ya ƙi koma gida, ya ce a haka za a yi yaƙin, saboda saninsa da ahadu. Allahu akbar. Saboda saninsa da ahadu, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basiran wa nazira. Duk faɗin kaunu kai na ɗora wa aikin ka gaya musu Allah. To in ba wanda ya san ahadu ba, ba zai iya wannan aiki ba, zai iya ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shi yasa Allah ya gaya masa a cikin qul huwallahu, ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai da abokin tarayya, Allah shi dai Allah ne kurum. Allahu akbar.
أو أنه متولد من شيء أو كائن عنه.
Ko kuma a ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga wani abu ya faru. Ka san akwai abin da sai wani abu ya faru ta can gefe, sai wani abu ya haifu kuma. Yanzu idan ruwa ya zauna ya daɗe ya daɗe ya daɗe, ya kawai kaga ya zama kore. Kuma ba kuka aka samu aka zuba aka jujjuya ba, shi wannan koren ya haifu ne a cikin wannan ruwan ta sanadiyar yawan daɗewarsa. To shi kenan sai a ce Ubangiji ta haka ya faru? A'a, ina, ai huwa al-qahiru fawqa ibadihi, ya fi ƙarfin bayi duka. Mala shi yayi sama, shi yayi ƙasa. Ka duba ƙasan nan malam, girman duniyar nan ka kalle ta malam, da irin tajalliyatu na Allah iri-iri da abubuwan da suke faruwa da kuma yadda shirya cewa shi zai kiyaye bayi gaba ɗaya. To wannan kaɗai ya isa mutum ya sallama wa Allah, ya san cewa wannan abun fa akwai wanda i wannan. Yanzu duk masu taurin kan nan yanzu suna ina ne wai? Wanda suka ce Allah kaza ne, Allah duk fa sanin ya kwashe su, ƙarfin zancensa ya tafi da su.
أو أن معه في الأزل شيئا قديما غيره.
Ko kuma mutum ya ce Ubangiji akwai wani tare da Allah a can azal, akwai wani abu da Allah ya dogara da shi. Babu, babu. E kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Kuma sannan ya ce laysa kamislihi shay'un. To a can azal, to waye ke da azaliya dama? Duk bayi da kake ganin su, ai da can ba yi su ba. Da can ba a yi su ba, daga baya aka yi su. Kuma za su koma cikin siffarsu, su koma babu din, babu su din kuma. Don
أو أن ثم صانعا للعالم سواه.
Ko kuma ya tafi akan aƙidar cewa wannan duniya akwai wani ma da ita taimaka wa Allah a wajen yinta. Eh, akwai wani mahalicin, kaga kaman ashabul isnaini kenan. Yawa, wato su waɗannan su an gunsa Allah guda biyu ne. Allah ya ce la tattakizu ilahaini isnaini. Eh, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce za a samu wasu allolin koma bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce tsarin sammai da ƙasai lalacewa zai yi. Allah kadai shine mahalicci.
أو مدبرا غيره.
Ko kuma ice akwai mudabbiru, samarwa daban fa, shi khalqu sai Allah. Allah ne faɗa yake alalahul khalqu wal amr. Shi bayi ba zura ido kurin suke yi ba. Dan adam ya taba shato wani abu daga duniyar babu ya kawo shi duniyar akwai? Ba dama. Yanzu ka duba wani likita abin da ya faɗa, ya ce kayayyakin da suke cikin jini da an san su, an san jini da abubuwan da suke cikin jini da sinadaran da suke cikin jini da tsare-tsaren da yake cikin jini, amma duk likitancin duniya an zura wa Allah ido kur, an rasa yadda za a yi a jini kamar cikin kwankwalati ko murfin biro, an rasa. Yau duk kwakwalo Bature da ƙwaƙwalwar masu tunani ta gajiya a kan su yi jini. Yau duk yadda za a yi in naka ya lalace ko ya ƙone, to ya kira ɗan uwanka, kirawo waɗanda suke da shi, sai a ɗebi na wani a zuba wani. Iyaka kenan. A yi za a iya ya ce duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaba. Na ce wallahi in dai ba ni ba, kuda ma ba mai iya yi. Kuda a yi kuda ba iko ba dama, sai dai ku ƙyale ni in na yi halittar ku ku ɗauka kamar dandan kuwa ku dandanka ku yi wannan ku ɗauki. In ban yi tama ba, da me za ku yi motoci da za ku dinga shiga? Ƙarafunan nan duk Allah ne iya su, kuma ta cikin ruwan sama fa yake zubo da ƙarfen nan.
الله.
E zubo da ruwan ya fito da shuka da wani sinadarin ƙarfe ya tafi cikin ƙasa ya zauna. Shi kuma ya san za ku yi wannan. Ya mudabbiru kenan. Ya halicci wani kogi a nan ƙasa inda ya san lokaci yana nan tafe, da sai a tona rijiya a ɗebo ruwa. Ashe magana ta fi ƙarfin haka da yake cewa ya kalli kuma la ta'lamuna. Ashe za a zo lokacin haƙa bohol, ya tanaji wani kogi a ƙasa, in za a shekarar miliyan 1000 ba zai ƙare ba kogin. Ku ta zuƙar ruwan ku kuna sha. Eh, aikin Allah ne. To ta ina wannan ruwan yake tahowa in kai tafakkuri a cikin kwakwalwarka, wanda bohol ya fi miliyan 10 a garin nan. A kwakula can, a kwakula can, a kwakulo can, wani gun a ɗebo mai zartsi, wani gun a ɗebo mai daɗi. Alamar ya nuna ƙarewa ba a taɓa samu ba, kuma ran da zai ƙare. Wannan sai Allah. Isa a cikin Alƙur'ani mai girma sai ya ware wani gu yake so i gaya wa shugaba, ya ce ka gaya wa mutane wai ba su gane lamarina ba. A cikin suratun Namli ce qul alhamdulillah, haka ya faɗa, qul alhamdulillah. Isa wannan kalma alhamdulillah babbar kalma ce, shugaba da'iman faɗar ta yake yi. Ce wa salamun ala ibadihi allazi nastafa. Sannan ka gaya wa kuma bayina waɗanda na zaɓe su suka yadda da ni bisa ga haƙiƙa, duk da ba yawa ne da su ba, to ka gaya musu aminci ina gaishe su, in ji Allah, aminci na ya tabbata a gare su. To sannan ka gaya wa sauran mutanen duniya, Allahu khairun amma yushrikuna. Wai Allah ne tabbas ko waɗannan gumakan na fili da na ɓoye da suka ƙudurce a zuciyarsu, masu bautawa gunki su sassaƙa shi, ko waɗanda suke ƙudurce wani a zuciyarsu idan babu shi babu su, ko dabarunsu da suke shiryawa a duniya, ko idan matsala ta same su su ɗauke ta su kai ta gun wani. Allah ya ce ka gaya musu, wai ni ne tabbas ko wannan abin ne tabbas? Da kai ne tabbas, Ubangiji. Sai Allah ya ce amman khalaqa samawati wal ard, ka gaya musu wannan abin da suke bautawa shine tabbas, ko kuni da na halicci sammai da kasai. Kaga nan farko sai fara nuna wa halitta ga fa wani gagarumin aikin da dume da'awar allantaka ƙarya yake a nan gurin. Ke halittar sama da ƙasa. Sai ya faɗi aiki na gaba, ya ce wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'iqa zata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allah ya ce baka gani na kuma ni da na sauko da ruwa daga sama na fitan musu da tsirrai, aikin su kawai dai a dinga kallon sama, ruwa fa har yanzu bai zo ba, a yi addu'ar ruwa, a roƙi ruwa. Allah ya ce sai Ran da iko na na ga dama sai in sako da ruwan, sai in fitar musu da tsirrai, na fitar da gonakai masu kwarjini sun cika da 'ya'yan itaciya. Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ko za ku iya fito da shukar? Ba zara min ido kuke yi ba, sai na ga dama in fito da su, in na ga dama kuma in na fito da ita sai in ƙona ta don ku gane ƙarfi na. Sai ya ce a ilahun ma Allah, wai akwai wani ba ni ba? Allah ya bal hum qaumun ya'diluna. Ke me yasa ne suke kauce wa tafarkin gaskiya suna kallo? Amman ja'ala al-arda qararan. Wai me yasa wa'ancan wa'anda suke bautawa su ne tabbas? Ko ni da na shirya ƙasar nan nace ta tsaya ka ta motsi, ta zama kuma matabbacin su a gina gida, a hau mota, a hau jirgi, a je inda ake so a je. Inda na ga dama a iya zama a cikin duniyar? Ba za a iya zama ba. Su waje ala khilalaha anharan, a tsatsakin ƙasar kuma sai na zuba kogi. Waje ala laha rawasiya, bayan kogi sai na halicci kinkima kinkiman duwatsu na ajiya kan ƙasar. Malam, sanda muka je wannan ƙasa ta Maroko, mun je za mu ziyarci alƙaliyar, sai ɗan uwa da muke tafiya da shi, Alhaji Abdulmumin, ya ce, malam, kalli can gabanka. Muna tafiya a mota, malam, ba sai na ga dutse ya tunkare da sama ba. Na ce me wannan? Ya ce dutse ne, ɗaya daga cikin manyan duwatsun da aka samu a duniya kenan. Na ce ai sai mu matsa kusa da shi. Ya ce nan tsakaninmu da shi kilomita 100 ne tsakaninmu. Ya sai dai mu ware rana kuma, amma ga shi a gabanka ya mamaye sama. Mala Allah ya ce wa isa yi wannan in ba ni ba? Ce waje ala bainal bahrain hajizan, wa yake sarrafa kogi na sa katanga tsaka a tsakiyarsa? Sai ya ce a ilahun ma Allah, yayi kogi isa ruwan ƙasa nan ɓangaren, ruwa gare-gare nan ɓangaren. Allah ya ce na sa katanga tsakaninsu, shi ne hajiz kenan. Ka ɗebo wannan mara kyan ka zuba shi a cikin mai kyan can, sai ka ga ya kuma dawowa ya zo ya shiga inda aka yi mai izini. An ka ɗebi mara kyan mai ruwan ƙasar, ka ɗebo gare-gare ɗin ka zuba rabi a kwalaba, ka kuma ɗauko rabin ka cika a kwalabar, a kwalaba mai sun rabu ba su haɗu ba. Don ya ce ni ne na sa hajizu tsakaninsu. Waye isa ya ga wannan katangar da na saka? A ilahun ma'allah, wai akwai wani ko ba ni ba, ji Allah. Ya ce ta'ala Allahu amma yushrikuna bal aktsaruhum la ya'lamuna. Allah ya ce wallahi mafi yawan halitta ba su sanni ba, san lamari nawa. Ce to wayannan da suke bautawa yanzu har yanzu su ne dai suke gani. Amman yujibul mudarra idza da'ahu, ko wanda ko ni da idan matsala ta samu dan adam ya daga hannu ya kira ni, sai in taimaka masa yanzu yanzu. Wa ya kashifu su'a, ya ɗauke mummuna. Yanzu wa ya ɗauke corona a duniya? Ba Allah ba ne? Duk aka rasa yadda za a yi, aka dinga mutuwa, sai dai da aka koma gurin nasa, kaga manya-manyan kafiran duniya suna cewa a yi addu'a, a yi addu'a. Ya ce waje alukun kulafa al'ard, na yadda ku zama halifofi na aban ƙasa. A ilahun ma'allah, wai akwai dai wani da yake aiki ba ni ba har yanzu? Allah ce kalilan ma tazakkaruna. Yace wallahi wanda suka gane hakan nan ba su da yawa, yan kaɗan ne.
Suka gane ni kaɗai ne nake ansa addu'a bayi, dabaru ne kurin suke aiki ga sunan. To haka Ubangiji ya dinga faɗar ayyukansa. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Haka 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 duk Allah ya nuna cewa wai wa yake ma azurta ku ne gabaki ɗaya? Allah ne. To tadbirin halitta sai Allah. Wannan tadbirin nasa a nan ƙwaƙwalwar bayi ta rikice malam. Ka je kasuwa ya ishe ka abin mamaki, ka je layin da ake sai da yadudduka, wani ma a surkukin ɗaki za ka hango kantin nasa, amma haka nan zai aiko waɗanda in suka tafi dole sai ya raba wa kowa aiki a wannan gurin, sai ya raba wa kowa arziki. Wanda ya ce na yi niyyar ka samu da yawa, ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan, wata ran kuma a ɗauko mai yawan na wancan a ce yau wannan ne zai samu mai yawa. Haka duk tsare-tsaren Allah ne. To tadbiri dabbar lamarin halitta wannan sai Allah. A nan gurin malam shehi yakan ce da mu, in ka kalli yadda Allah yake sarrafa al'amura, sai wallahi ka ji tsoronsa. Komai matsayin da ka taka a duniya, ba abin da ya dace da kai wanda ka kiyaye Ubangiji. To
فذلك كله كفر بإجماع المسلمين.
To wannan kafirci ne da ijma'in musulmai gaba ɗaya. Ba wani mai shirya lamari sai Allah. Malam, ka duba aikin da ake a cikin jikin malam. Ka duba aikin da ake yi a tsakiyar cikin jikinka, ko ma ɓangaren zuciyarka da yadda take bugawa, ko ma ɓangaren jijiyoyin da aka zira a jikin idanka suke aiki, kai baka san maya suke aikin yake ba. Ka tafi mafitsararka yadda ake tace ruwa, ruwa mai kyau ya shiga jikinka wanda ake nufin ka fitar da shi. Ka dubi yadda idan ka ci abinci za a kai shi wata masana'anta, a je a nike shi, a fitar da mai kyau a sama a cikin jikinka kai lafiya, a fitar da mara kyan kuma ka fitar da shi cikin lafiya. Sai Allah shine mudabbiru kenan. Da aka kai wani bawan Allah asibiti, aka rubuta ya kasa yin fitsari, likita ya rubuta za a biya wajen 200,000. Ina faɗa masa wajen 200,000 za a biya, sai fashe da kuka. Likitan ya ce, kai haƙuri baba, sai a nemi taimako in babu. Ya kai da Allah, asibitin ma zan iya siye shi da kuɗina. Ba wannan nake dubawa ba. Ina tuna yau shekara ta wajen 50, kullum ta Allah zuwa nake yin fitsari na lafiya lau. Yau gashin mafitsarar ta toshe, ɗan adam wai zai ɗan buɗa mun gurin da zan yi fitsarin a cikin tashin hankali ma, sai an zurƙuma mun wasu abubuwa a cikin gaban nawa in samu ne fitsarin, sai na biya 200,000. Wancan kuma na nawa nake na shekara 50 ɗin nawa na kashe kenan. Eh, da mai kulan mun da wannan ya bani dama har na shekara 50 ina yin fitsari na lafiya lau. Sai yau da ɗan adam zai ɗan buɗa min in samu fitsarin ya fito, ya ce sai na biya 200,000. To na shekara 50 in biya zan yi, nawa zan biya? Shi kuma na Allah shine lafiya lau, ko lissafi ma da shi ba na yi, yadda zan yi shi cikin lafiya kawai in tashin tafiya ta. Yanzu kuna sai kun yayyanka mun jikina ma, kun mun aiki mai wahala. To shi ne fa. To
كقول الإلهيين من الفلاسفة والمنجمين والطبائعين.
Wani ya gaya min ya ce, kana son ka san girman Ubangiji, ka je asibiti wajen waɗanda suke ciwon ƙoda, ka ga gingima gingiman injinan da ake yin dialysis ɗin nan, ake wankin jini, ka gansu kinkima kinkima ɗaki guda. In za a yi wa mutum sai ya fita daga hayyacinsa.
Kai kuma wata ƙoda ya saka gaba ɗayanta ba tafi ɗan girman ɗan yatsanka ba, tana nan a cikin cikinka, duk ita take wannan aikin, baka san labarin ma tana yi. Abin tsoro ne ba. To sannan ya ce kamar faɗin ilahiyawa daga cikin falasifa, aha, wal munajjimina, da masu ilimin taurari, wadda ba'iyina, da kuma 'yan ɗabi'a, su cewa ɗabi'a ce take komai, ƙarya suke yi. Allah shi halicci komai, ya sa wa kowane abu ɗabi'arsa, in ya ga dama sai ya canja wannan ɗabi'a kuma.
وكذلك من ادعى مجالسة الله والخروج إليه ومكالمته.
Haka nan kuma kafirci ne dukkanin mutumin da ida a zama da Allah, ya ce yana zuwa ya je su zauna su yi magana da Allah. To shi ma a nan masana suka ce gaskiya ba a samu wayanda suka yi a dai tsarin ƙungiyoyin nan na addini ko na kafirai, ba a samu wanda ya ce yana zuwa ya je su yi magana da Allah ba, ya je su zauna ga shi ga Ubangiji. A babu. Wa mukalamatuhu wal uruja ilaihi, ko ya tattaka tsani ya hau ije gurin Allah. To domin Ubangiji ai ba a sama yake ba. Ubangiji ai bai keɓanta da guri ba. Mai shi guri ƙahariya ike wa ma'abocinsa. Yanzu nan masallacin nan ya yi mana ƙahariya ne sa muka samu damar shigowa cikinsa, kowa ya samu guri ya zauna. Inda girmanmu ya fi girman masallacin nan, waye zai iya shigowa? Ba dama, ba zai iya ɗaukan mu ba. Inda nauyin ƙasar gurin nan ba ta fi mu ƙarfi ba, to ba zai yiwu mu shigo mu zauna ba, don da mun shigo afkawa za ta yi. To da ka yi maganar Ubangiji yana da wani guri, to fa sai ka fara maganar gurin nan fa ya fi ƙarfin ɗaukan Ubangiji, ya kewaye Allah, ya rinjaye Allah. Shi ko ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, duk bayin na rinjaye su, na fi ƙarfin su. Kisa ya ce shine alhayyu alqayyum, shine rayayye kuma matabbaci da mawadaci da zatinsa. Mu ko kaga ba mu da wadata da zatinmu. Kana zuwa lahazar farko an ka samu tsiranka a duniya, kana buƙatar mahallin zama. Shi sai ya ce mu muka halaqanal insana min sulalatin min tin. Khalqu yana zuwa sai kuma buƙatar guri. Ya summa ja'alnahu nutfatan, a ina? Fi qararin makin. To daga ran nan kuma in fa ba guri baka ba za a same ka ba. Guri kake nema wanda zaka dogara da shi. To shi ko Allah ya ce ba gurin da yake dogara da shi, shi mawadaci ne da zatansa. To saboda haka wa mukalamatahu, ko ya ce zai je su magana da Allah, ina, babu wannan.
أو حلوله في أحد الأشخاص.
Ko kuma mutumin da zai ce eh, Ubangiji yana sauka a zatin wani ɗan adam. Hululi, aƙidar hululi kenan. Allah wai ya sauka a jikin wani, yanzu wani Allah ne. Ah.
كقول بعض المتصوفة والباطنية والنصارى والقرامطة.
Kamar faɗin shashin wasu daga cikin masu da'awar sufanci. Farko kenan, da'awar shashin wasu masu da'awar tasawufi. To da'awar irin wannan ta da'awa ta samu asali tun can farkon lokacin duniya. Kaga waɗansu suka zo suka samu Sayyidina Ali, suka ce da shi anta rabbuna, walla ba mu da wani ubangiji in ba kai ba, kai ne Allah. Yanzu Allah a cikin zatin ka yake. Yasa aka yi musu mugun duka, aka yasa a ƙona su. Sai ke to yanzu in ba Allah ba waye zai ƙona ba waye? Ai alama kai ne Allah kenan. To kaji fa.
To kaga bata ne wannan. To kuma daga shashin waɗansu daga wasu 'yan sufanci, su kuma suna ɗaukan wannan mummuna aƙida ce, babu ita addinin musulunci, babu ita a tasawufi na gaskiya. An tambayi Shehu Tijjani, wai sufancin nan ne shi ma huwa tasawuf, imanin bayanin sufanci. Sai ce shi sufanci ba wani abu ne sufanci ba, huwa imtisalul awamir, shi ne umarnin Allah. Duk inda umarnin Allah yake ya ce kayi to kayi. Wajtinabun nawahi, duk abin da Allah ya ce kar a yi to kar ka yi, ka bar shi. Abin da shugaba ya zo da shi daga Allah, ka yi wannan abun. Shehu Tijjani sai ce kuma fi zahiri wal baɗin, ka yi abun a fili da ɓoye, kar ka dinga yin a waje. Allah ya ce a yi kaza, kana yi, amma zuciyarka bata ansa abun ba, bata ansa kiran Allah ba. Ya ce a yi sallah, to dai mutane suna kallo kana yin sallah, amma a haƙiƙan lamarinka baka kama sallan nan ba. To Shehu ya ce fi zahir wal baɗin. Sai kuma ya dawo ya ce min haisu yarda, ta inda shi Allah iyadda, la min haisu tarza, ba ta inda kai bawa ka yadda ba. To wannan kuma sai masu bincike da masu nazari. Wannan dai shine abin da Shehu Tijjani ya faɗa, shine tasawufi, shine sufanci. Ba wani abu ne sufanci ba sai wannan. Ba tara suma a ka shine sufanci ba, ba rataye hoto shine sufanci ba, ba maganganu na hauka shine sufanci ba, ba cewa wani Allah ne shine sufanci, duk ba haka ba. Kuma ka bi su za ka ga cewa su haƙiƙan wa'anda ya kamata in ma hukunci za a yi wa sufanci a ɗauke su, wanda kuma ba shi ne ƙa'ida ba. Da'iman ita manhajin tasawufin, kowace harka ma a duniya ita hanyar za ka ɗauka, duk wanda ida a wabbunta sai ka auna shi da hanyar don ka samu adalci, don ka samu adalci. Yanzu an zo an tarwatsa musulmi, an kashe su a masallaci, an yi raga-raga da su, sai kuma a nuno wata tuta baka an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wai aikin musulunci ne wannan? Haka ne abun? Ba kuma abin da ake koya wa duniya kenan ba, cewa yanzu wannan shine musulunci, aikin da waɗannan mutanen suke yi. An yi adalci? To ba shine adalci ba. To haka ma a da'irar sufanci, halifa ya yi zantuka da ba za su lissafi ba akan wannan abubuwa a duka irin majalisanmu irin wannan. Duk wata harka sai dai in ba ta isa a ce harka ba ce, amma in dai da gaske ne ta samu gu ta zauna a duniya kuma ta gaskiya ce, to ka bi labarin kuma da sisa da bala'an da suke karkashi wanda aka haifar da su a cikin wannan harkar. Wannan duk kuma tun daga sama har ƙasa haka ne, tun daga sama har ƙasa haka wannan abin yake. Yanzu duka waɗannan ƙungiyoyi da mafi yawancinsu duk ba cikin addinin musulunci suke ba. To su sufaye suna kan manhajin Annabi Muhammad. Su limamai ne na zikiri, na salatin Annabi. Su aikinsu ma tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya daga dukkan da sisar da take yi wa ɗan adam. Ka je ka kalli abin da al-Imam al-Ghazali cikin Minhajul Abidin ya yi bayani na tashin hankali, malam, masu duka a cikin sha'anin tafiya zuwa ga Allah. Saboda haka su aikin sufaye shine tsarkake zukata, zuciya ta samu tsarki. To ta kasancewar al'adarsu, hanyarsu ta shafi abin da ya shafi ruhi, to daga nan masu zamewa kafa ya su tafi su dinga da'awa Allah ta kuma. To su ko gaskiya ba haka suke ba, ba haka suke ba.
Za a sake faɗar an jero aƙidu iri-iri daban-daban da duka an dangana wa wa'annan bayin Allah. Amma shi kansa Ibn Khafaji yake cewa amma a haƙiƙan lamari sufaye ba haka suke ba. Sufaye mutanen Allah ne. Idan ka ga wani abu an ce sun faɗa, in ma dai dassi aka yi musu ba su suka faɗa ba, in ma kuma shi wanda ike so yi bayanin ne bai san yarensu ba, yake ɗauka su sun yi gabas, shi kuma ya ɗebi mutane ya ce yamma suka yi. Ya ce to daidai ɗayan abin da yake kasancewa a haka. Yawwa, ko baka gane tsarinsu ba, ko kuma wannan abin da aka faɗa da sisa ce aka sa musu, su ba su faɗa ba. Eh, ba su faɗa ba. Shehu Tijjani ya gama magana. Kuna jin an ce na faɗi magana, to je ku ɗauko ƙur'ani ku ajiye, ku ɗauko maganar tawa ku bincika ku ga in ta samu gurbi a ƙur'ani, to ni na faɗe ta ƙwarai. Amma in kuka ga ba ta da mahalli a cikin littafin Allah, to ku wurgi da ita, ba ruwanku da ita. Eh, to amma shine na halifa yakan ce to aunawar aikin waye wannan? Aikin waye? Yasa masana yanzu abin da aka faɗa a duniya, abin da ake cikin rikici a kansa shine mas'alar saƙon mai rubutu da kuma fahimtar mai karatu. Yau shine bala'in duniya, saƙon mai rubutu da kuma fahimtar mai karatu. Nan fa a jami'a an taɓa zuwa wani ya ɗauki littafin Shehu Ibrahim, Kashiful Ilbas. Wai tun a farkon fassarar littafin sai ce wai wannan littafin wai mai yaye tufafi sunan, wai saboda libasu ne wai da kai. To yanzu wanda i wannan in banda halaka gunsuwa zai kai mutane? Kuma wai babban malami ne fa wai zai naƙadi akan ma littafin, cewa wai tun ma daga farko Shehu ya nuna barna ce kurin a littafinsa, saboda shi mai yaye tufafi ne, wai Kashiful Ilbas. To yanzu wanda bai san fassarar ilbas ɗin nan ba, wai shi ne kuma zai shiga cikin littafin ya yi bayanin kuma mai Shehu radiyallahu anhu yake nufi. To yau babban mushkilar duniya kenan. Eh, saƙon mai rubutu da fahimtar mai karatu. Da yawa mai karatu bai gane saƙon mai rubutu ba a yau. Abin da yake faruwa kenan. Sai kuma ya burinkinta da kansa ya ce to ka je ka tambayi ma'abotan abin mana in haka ne. To haka ne. To da shashin su masu da'awar sufanci, eh, za a ce ai wani Allah ne, wancan Allah ne, wancan. To ina ka taɓa yin haka? To ba haka ba ne. Da kuma 'yan baɗiniya su ma suna da aƙida hululi, wan nasara da kuma nasara su kaga dama kai tsaye sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Wal qaramidati da qaramidawa su ma sun ce wannan shugaba nasu Isma'ila shi ma Allah ne. To lokaci yayi ko? To alhamdulillah. To Allah ya karɓa mana. Allah kuma ka ba mu kyakkyawan fahimta, ka ba mu tsayawa akan gaskiya, ka ɗauke mu daga dukkan halaka. Bijahi Rasulillahi. Isa ya ba annabi. Shehu Ibrahim yake cewa a ya nasu hallul hazla, ku rabu da wasa. Wannan wasan fa ba fa yana nufin wai gigiwa irin ta yara ba. A duk wayannan fitintun, duk abin da kaji an faɗa hazulu ne kurum. Duk wani tunani da ake ganin wai musamman a yau ɗin nan a ce an samu fagage na ilimi da ci gaban ganewa da menene, duk wannan hazalu ne. Haka shi ya ce abu ɗaya za ku yi wa ƙafu Muhammada, zo ku ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don kuka bi shi shikenan abu yayi daidai. To Allah ka ba mu biyayya, Allah ka ba mu dacewa, Allah ya saka wa shehi da alkhairi. Shehu na Shehu Al-Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Mu dai shaidun tsaye ne, gani ga khalifa, mun taso tun ba mu san komai, a tun yana ɗaukan ma hannu. Abinda muka sani shine tsayawa Allah da tsayawa akan addini da bin hanyar annabi ba da wasa ba. Wannan shine shaidar da ko gaban Allah muka je ita muka gani a gun kakanmu. Abinda muka gani a gurinsa kenan. Wasa na sisun kwabo ba mu taba gani a gurin shehi ba, wasa a gurinsa. Akwai wani abu guda biyu da duk wanda muka taso ɗin nan mun tabbatar da shi. A ce wai ga ranar da muka ga Shehu radiyallahu anhu wai lokacin sallah yayi bai samu sallah a jam'i ba. To ni dai a iyaka zaman da muka yi tun yarinta har ran da ya koma ga Allah, to ni dai ban taba ganin wannan ranar ba. A ce yau sakaci yayi yana zaune ko wani abu ya ɗauke ma hankali bai yi sallah ba. A babu wannan. Akwai lokacin da muka na yara sai ya je ba abin da yake so irin agogo irin mai sarƙan nan wanda za a rataya haka. To babban aikinsa shine da ya ɗaga suna magana da baƙi, in ya fito da agogon na ya buɗe shi ya ce lokacin sallah ya matso, masu yin alwala su je su yi, shi ma zai shiga gida. Zai shiga aje a yi alwala a yi. Da halin rashin lafiya ya zo, akwai buta da abin alwala da aka girke har zuwa komawa ga Allah ba a san ƙwaya nawa ma aka hallakar irin wannan kayayyakin alwalar ba. To kaga wannan da'ar Allah kenan. Kuma za ka duba ka gani magana tasawufin nan, su waye malaman al'umma ma wai? Eh? Wane ne yake da awar karatu wanda ba a gurin waɗannan bayin Allah sufaye da ya durƙusa ya ɗebi karatu na ilimin addinin manzan Allah ba? Eh? Wanda dukkaninsu masu da'awar wani abu ai sun itikadin haka, kuma waƙi ya nuna haka. Su ne malamai, su ne makarantan ƙur'ani, su ne masu fassarar ƙur'ani, su ne masana sunnar annabi, su ne dukkan abin da ka sani na addini yana gurinsu. Eh, sufaye. Eh, to wannan kuma matsala dan ta afku a cikin da'irarsu, to ba su ne farau ba. Ba su ne farau ba. Duk wata harka babba, ka je ka binciki kowace harka ake a duniya, ka je ka bincike ta daga sanda aka fara yin ta zuwa inda ta kai, matsaloli nawa ta gamu da su. To za ka samu kuma har ma akan yi rashin sa'a ma ita matsalar ta zo ta hau kan ainihin tafiyar ta gaskiyar, ta shafe da waccan ma ta gaskiyar ma. To haka ne. Amma bayan Allah nan tsaftatattu ne malam, salihai ne, mutanen kirki ne, ba su da wani aiki sai bin Allah, sai san annabi, sai hidiman manzon Allah. To kamata i wanda yake da awabbin su ya bi su akan wannan hanya. Kuma ba muna bin su da cewa fa masumai ba ne su. Ba masumai ba ne, mutane ne za su iya halin bashariya zai zo musu, amma salaharsu da nagartarsu tarin jayi duk abin da kake tsammani. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba mu albarkacin su, Allah ya sa mu bi su ta inda Allah kake so a bi su, yadda suka samu albarka gurin magabatan su, mu ma Allah ba mu albarkacin su, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Halifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jan gora, Allah ya dafa masa. Ita zawiyar tamu Allah ya taimaka mata, Allah ya kare mana ita, Allah ya kare mana ita. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.